Tafiya PDP, ai tafiya PDP. Idan shawarar nan gidan ce mu zauna cikin APC, to ko suna mun bulala a kullum, ala in dai shi kuka ce su za. Idan kuma amincewa ku ce mu tafi wannan tafiya da mutanen PDP suka yi ce to an kun da tashi tsayin gari. Duk yadda kake so kai ma wani abu, in ba Allah bai hukunta zai samu, bai samu duk yadda kake son shi kuwa. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan ko mu amince da wannan. To amma ina so a sani wai cewa ba mu yarda da kaddara ba. To na daidai, Allah shi ya san abin da ke zuciyar bawan shi, kuma mun yarda da wannan, mun amince da wannan. Amma ba ana nufin wai yarda da zaɓe shine a'a ka je ka bi abu kamar shanun daji ba. Al'amari ne wanda ake yi muhimmai guda biyu. Na daidai, kamar da ya ce, mutunta, kuma sannan a auna a duba a gashi ita wannan hidimar da ake so a yi daga irin abubuwan da suka bayyana na zahiri muka gani ko muke ci, shin idan ma ka shiga cikinta, kai zuciyarka za ta samu nutsuwan cewa za a samu aikata abin da yake shine alheri ga jama'a? To idan zuciyarka ba ta yarda da wannan ba kuma kai kuma abin nan ta zo ta bayyana haka ɗin, tunda ai shi Allah zai kama ka akan abin da ka bisa ga rashin sani, ba abin da ka gani ƙarara ba. Ga mota guda biyu za ku zo ku shiga da kai da duk wanda kake ƙauna a duniya, iyaye, iyali, abokai, duk wanda ka sani da wanda kake da haƙƙi da shi. Ga wannan, ga wannan. Kana zo na kai baka san da a zahiri sai ka ga wani ya taho cikin hankali da natsuwa da komi, ya buɗe mota ya shiga. Sai ga wani ya taho magar magar magar, aka buɗe mota da ƙyar, makullin ma sai an sa mashi, bai iya sawa. Shin sai ka zawo da Allah da Annabi, idan ka zaɓi wannan ka shiga, duk abin da ya faru gare ka da mutanen nan, wa saya? Saboda haka kuma duk abin da za mu yi, mu mun yi, mun jira, mun saurara. Amma ina so ku gane kuma ku je ku tambaya tun daga lokacin zuwa yanzu, ku tambaye su a wace hidima ce wacce ta shafi APC ta jihar Katsina wacce ni aka kira ni aka ce zo a yi da kai ko zo a yi shawara da kai. An yi campaign council, har dai magana nan da muke bacci na bar APC ba, amma an yi campaign council ta jihar nan babu sunan Mustapha Inuwa. Ina zuwa da Allah. An yi kwamiti da ake cewa na sasanci na jiha, har waɗanda suka yi takara duk tare da mu na ga suna, amma babu sunan Mustapha Inuwa. Akwai ɗaya da aka yi na ɗan Mustapha na Batsari, an sa sunana a memba. An sa wanda tun lokacin gwamnatin Alhaji Kare Malam Umaru, ina sakataren gwamnati, yana ciyaman na local government, amma shi aka sa ya ciyaman na kwamitin da ni nake memba. To ba wannan ma ni magana ba, har maganan nan da ake ni dai ba a kira ni ba, ko shi ciyaman din ko sakataren ko na a ce a zo za a yi meeting.
Gaskiya ne, mutane da dama, wato abin sa nake so in muku wannan bayanin don ku fahimci halin da ake ci, kan mu kai ga ɗaukar shawara a dunkule a cikin ba tare da bayani ba. Da yawa mutane, kamar yadda aka ce, sun zo wurina. Mataimakin takarar shugaban ƙasa ya zo, wata minista ta zo, kuma Abuja shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya ya kira ni, kuma suna bibiya ta da magana a waya ko a abin nan haka. Shekaran jiya wace kamar kwana 4, wasu da suna ke wurin suna ofis ɗina wajen ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma, sai wanda ya takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Kaduna bai ci ba, wani tsohon kastam, sai ya kira. Dama ya taɓa kira na can kwanaki wajen minti 45, an ce ƙoƙari ya san duk yadda za a yi ya jawo ni a zuwa a yi wannan tafiyar kaza kaza da sauransu. Na ce, to ai na ɗauka za ka yi ƙoƙari ka tsaya ka gyara matsalar Kaduna tukuna kafin mu zo. To ya ce mani, sai sake kira na. Da ya kira ni ya ce, to yanzu ga nan mun kai mu 20 daga manya-manyan janaral na soja da suka bari, ban so in faɗi sunaye, sai gwamnoni masu ci, sai sanatoci, sai waɗanda suke sun yi takara, mutum 20 dai. Kuma sai da aka bani kowa muka gaisa da shi. Don Allah da Annabi saurara. Kuma suka ce an sa ka hands free, ana so da Allah da Annabi magana da kai akan matsalar da ke Katsina. Mun san akwai matsala ko mun san an yi ba daidai ba. Na ce a'a. Na ce ni ina tabbatar muku wallahi a matsayina na musulmi, kawai kawo magana zaɓe, magana zaɓe daga ran da ake ta wuce a wurina. Suka ce tambaya ɗaya suka mani, waɗanda duke wurin Allah sa su wasu su duk suna nan, don mun kai wajen mu kusan 10, kuma su ma yadda suka sa na hands free, na ce ni ma na sa su hands free. Suka ce me za a yi maka, me za a yi maka a ka zama happy? Da Turanci suka ce kai farin ciki. Da tana abu ne mai sauƙi, a daina banditry, buhun shinkafa da 7,000, waɗanda suka yi gudun hijira suka baro garuruwansu su koma gidajensu, manomi ya samu taki cikin sauƙi, kuma basin da muke bi na aikin raya ƙasa da bai mana ba, wanda in muka lissafi za a gani, ba ma mu kaɗai ba, arewa, a ga yadda za a yi a yi su ci 'yan watannin da suka rage. Amma ni Mustapha Ino, ku aje da ba magana ta bace ba, ba matsala ta bace ba. To dukkan wanda zai mun magana a Abuja, har da shi ainihin ɗan takarai, mun magana shi, mun zauna mun minti 45 da shi, shi Tinubu. Yes, ya kira ni. Da farko na ce ban zuwa, daga baya dai aka bani haƙuri na je, mun zauna mun wajen minti 45 da shi. Kowa cewa yake a'a, in zo ni in yi hidima da su Abuja. Da ce ta ani siyasa za ta Katsina ce, siyasa ta ta Katsina ce. Mutanen da suka bi ni, suka ba da gudunmu, suka sa dukiyarsu, suka gitta rayukansu ma, Katsina suke. Shi in ni kaɗai zikau ka ɗauke ni ka ce ka kai iyaka ko aka ce ka ba minista ko? To akwai ministocin da suke minista ba su ma san 'yan siyasar garinsu ba. Akwai ministocin da suke minista faɗawa suke da gwamnatocin jihar su. Akwai ministocin da suke minista ba abin da ya haɗa su da maganar siyasa a inda suke. In ka ce ma wane ne chairman na ward ɗinsu, ba sani ba. Na ce to ni wanda ba ita ce buƙata ta ba. Amma mutanen da muka tafo da su, shin menene makomarsu? A yau ana iya waye gari a ce babu ne. Shin sauran jama'a da muke hidindiman da su shikenan sun zama 'yan anshin shata? To amma a nan ɗin inda ya kamata An nuna da mu babu mu za a yi. Gaskiya ne. Ai kamar Bahaushe da ke cewa bakin da Allah ya tsaga. Gaskiya ne, amma kuma a ci ba daɗi. To, ya kamata mu gane cewa hidiman nan domin jama'a muke. Gwamnan inda a ce wai takara ce matsalar mu, na daidai har aka yi zaɓen na gama, nan take muka ce mun yadda. Mun je kotu, mun ji zaɓen Adamawa an rushe shi. Kuma ba wai ba mu da hujjojin da za a je ba ne ba, muka ce ba ta gabanmu. Allah muka ce, kuma sakamakon da Allah mun karɓa, ko ta wace hanya aka yi shi. Ko complain ba mu yi kowa ba, nan take muka ce mun karɓa. Ba mu koyan amai mu lashe. Akwai wa'anda ta zo mana da maganganu da dama akan ayi kaza, ayi kaza, ce ba ta wannan hanyar ba. Mu hanyar zaɓe muka bi, hanyar zaɓe muka rasa zaɓe, ko mun yarda da wannan wata hanya daban da wannan ni ba, wallahi, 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 in yau ko whatever reason, kowane irin dalili ke ba a ce yau ga ticket na takarar APC, billahi da ba na yi. Lokacin da mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour ya zo nan, bayan ya koma, akwai cikin wanda suka zo da shi, akwai wanda na san shi tsawon lokaci, abokina ne. Sai suka gaya mashi, ya gaya mani za su ɗauko shi ainihin ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Peter Obi, kashe gari za su zo nan Katsina, za su zo su nemi su kawo min tiket ɗin takarar gwamnati. Allah sauke. Na ce in dai wannan zai kawo su, su ka su zo. Ba zan yi ba. Ai ba wai zama ne ido na rufe sai ne takara ba, ni ba ɗan takara ba ne, ɗan siyasa ne. Shi yasa ma da muka rasa takarai ba mu gudu ba. Muna zaune ba mu takarai, muna tare da mutane safe da rana, kuma gida da ofis. Inda takarar ce kawai a gabanmu, ai mun ga yadda ake yi. Mutum ɗaukar jakar shi yake tafi, sai ko bayan shekara 4 ya dawo. Tunda abin da suke cewa, ai masu jefa ƙuri'a kaji ne, in ka zo da tsaba za ka watsa ka kama. To mu ɗauki wannan haka yake. Saboda haka a gane, mun yadda to, amma mun fahimci tafiyar nan shin ba a santa da mu, sai kuma ga wasu su ko suna ta bubbuga ƙofa, don Allah, don Annabi a zo, don Allah ku zo mu tafi. Mu mun yadda da mutuncin ku, mun yadda da kima ku, mun yadda da darajar ku, don Allah, don Annabi ku zo a taimaka. To, sai muka gaya musu, to mu muna da tsari. Hidiman nan ba mu kaɗai ke yin ta ba, ma isa mu yi ta mu kaɗai ba. Bayin Allah nan maza da mata da suke hidiman nan tamu, muna da wajibcin mu zo musu da magana.
In ka yadda mun yadda.
Muka yi kwamiti na mutum tara. Kuma ku gane, tafiyar na ba mu kaɗai ba ne, akwai 'yan majalisar tarayya masu ci wanda suna cikin wannan tafiya, ina ji akwai wakilan wasu ma daga nan wurin. Akwai tsofaffin 'yan majalisar tarayya, akwai 'yan majalisar jiha masu ci, akwai jami'ai waɗanda suke cikin jam'iyya ko suke cikin gwamnati, suna cikin wannan tafiya. Muka haɗu, muka yi shawara, muka yi kwamiti, muka ce to a je a tattauna da mutanen, mu zo muku da bayanin da aka zo da shi. Aka je aka tattauna, suka yi nasu, su ma muka haɗu aka zauna zama biyu. Da ƙarshe dai aka yi agree kusan duk abin da muka ba su na sharuɗa, tun daga campaign council da yadda za a yi tafiyar, da in Allah ya hukunta an samu gwamnatin, ya za a yi, ya za a yi, wallahi 100% suka yadda suka amince. Ba daidai ba ne ba in ce an ce kaza da kaza da kaza da kaza, amma da ina tabbatar muku shawarwarin da aka ɗauka da sharuɗan muka ɗauka muka kai, mun yi su ne domin kasancewa su zama su ne yadda za a samu wato sauƙaƙa, su zama alheri ga al'umma. Ba inda ni na ma shigo ciki a ce wai ni ina son kaza, babu. Wallahi babu. Babu. Saboda haka Suka ce sun yarda, sun amince. Muka ce to ku ba mu yau mu haɗu da waɗanda su ne ainihin ginshiƙar tafiya, ku ne foundation ɗin. Idan misali kun amince da maganganun da muka yi da mutanen PDP, suka amince su tafiya. Ina so ya ba muku da a saurara. A saurara, a saurara. Idan shawarar nan gidan ce, a saurara. Idan shawarar nan gidan ce mu zauna cikin APC, to ko suna mun bulala a kullum, ala in dai shi kuka ce su. Idan kuma amincewa ku ce mu tafi wannan tafiya da mutanen PDP suka yi ce to kun yarda tashi tsayin gari. An yarda, an yarda a yi tafiyar PDP, a yi tafiyar PDP, a yi tafiyar PDP. To a yi abin da muke gani na daidai, na daidai, tun daga yanzu a ci gaba da addu'a cewa Allah Ubangiji ya sa wannan shawarar da muka ɗauka ita ce mafi alheri gare mu al'ummar jihar Katsina. Sannan idan an isa gida, a saurara, idan an isa gida, to a je kowa ya rubuta takarda, ya ɗauki katin da ke hannun shi na APC ya maida ma chairman ɗinsu na ward. Sannan a je a nemi shugabannin PDP na ward a karɓi kati. A je a saurara, za mu ci gaba da shirye-shirye. Mu ma lokacin da za mu je mu karɓi namu katin za mu sanar. Lokacin da za mu je mu karɓi katin mu a Ɗan Musa za mu sanar domin jama'a su sani. Amma ina so kafin in zauna, Allah saurara, akwai magana muhimmiya da nake so mu fahimce ta mu kuma yi la'akari da ita. Tafiya don daga yanzu an zama yan adawa kenan. To ku gane, tafiyar adawa ba sauƙi gare ta ba. Sai an jajirce, sai an fidda kwaɗayi, sai an fidda tsoro. Ana so a saurara. Sai an jajirce, sai an fidda kwaɗayi, sai an fidda tsoro. Muna da labari har wasu kwamishinoni sun fara aikawa ga saƙo ga wasu mutanen da suke cikin hidimar da ma'aikatan gwamnati cewa su gane maganar gwamnati. Na ce to, amma ni abin da yake bani mamaki, wannan tafiyar da muka yi wacce ake magana ta APC, ni na san a lokacin da muke asasa ta, har ƙungiya muka yi ta musamman ta ma'aikatan gwamnati wacce ake ce ma Concerned Civil Servants, kuma suka ba da gudunmawa gagaruma domin tabbatar da wannan gwamnatin, wacce da dama daga cikinsu kuma Allah taimaka suka samu mukamai waɗanda suka riƙa kuma suka ba da gudunmawa tafiyar da gwamnatin. To amma sai yanzu ne ake ganin cewa ma'aikacin gwamnati Bai kamata a ce yana da ra'ayi ba. A gane fa, a can bayan nan akwai gwamnatin da ke kan mulki, amma ma'aikata suka yi ƙumuma suka zo suka bi mu. Gwamnatin can ba ta iya daƙile su ba. Shin sai yanzu ake ganin wasu kwamishinoni? Na ji labari kwamishinan ilimi da kwamishinan yatsa labarai sun fara yi ma mutane magana cewa wai su fa sani cewa suna cikin ma'aikata. To mu abin da muke so, ba mu buƙatar duk wani abu na fitina, ko a rubuce ko a zahiri. Mu ba mu goyi bayan a yi rashin mutunci ba, ba mu goyi bayan a yi fitina ba. Abin da muka yarda da shi, a nemi ra'ayi na jama'a domin ra'ayin da suka yarda da shi. Na faɗi, in ma ka ga tafiyan nan kai ba taimaka ba, ba laifi kai ba, ra'ayi ne, ka je kai wacce ka ga ganin ta yi. Amma in ka yadda za ka yi ta, to sai ka tabbatar da cewa kana yin ta ne domin Allah, kana yin ta ne ba tare da kwaɗayi ba, kana yin ta ne ba tare da tsoro ba. Mu dai za mu yi abin nan domin jama'a mutanen Katsina. Kuma muna so mu ce jama'a fa su yi hattara, a yi hattara. In ka zo ka ce ka tsangwama, ka matsala, ka tursasa, ka kuntata, shin ka san me zai faru gobe? Saboda haka dukkan damar da mutum ya samu daga Allah, to ya amfani da ita yadda ya dace, ba ya amfani da ita son zuciyar shi ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda halin yanayi yadda ƙasar take ciki, ba mu son mu daɗe, kuma ga azahar ta kawo jiki. Za mu so mu tsaya a nan wurin. Muna fata yadda Allah ya kawo ku lafiya, Allah Ubangiji ya sa ku koma gidajen ku lafiya. Kuma idan an fita, ina zaton za a kawo billboards, za a kawo posters, mutane su kasa da su. Sannan duk inda muke da ofis, duk inda muke da ofis, za mu ba da umarnin a je a canja mashi fenti. Sabuwar tafiya wacce da Allah za mu tashi tsaye, za mu shiga lungu-lungu, za mu shiga sako-sako, kuma za mu nemi alfarma, za mu nemi alfarma ta mutane domin su ba mu goyon baya, su ba mu haɗin kai. Za mu nemi alfarma ta jama'a, za mu bi su gida-gida, za mu bi su lungu-lungu, za mu nemi su ba mu dama, kuma a haɗa da addu'a. Allah Ubangiji sa mu nasara. Allah Ubangiji sa wannan tafiya ita ce za ta kai ga nasara a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Allah ya sa mu alheri, ya sa ku koma gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.